A matsayina na 'yan Najeriya, ina alfahari da ƙasata Najeriya. Haka ina alfahari da yankina Arewa. A matsayina na musulma, ina farin ciki da godiyar Allah da ya azurta ni na ƙago ni a cikin musulmai da yi. Kuma nakan yi alfahari da cewa ni musulma ce, nakan ɗaga hannu na yi ikirari na faɗa da alfahari ni musulma ce a duk inda na tsinci kaina.
Barayin nan sun shigo wannan ƙauyen sama da 10. Mutanen da ke rayuwa a wannan ƙauyen ko wannan yanzu dai me ake cewa, hankali da kaya ya fi giya. Na sha faɗa, na sha faɗa, na sha faɗa cewa ni ba 'yar siyasa ba ce. Babu wani shege da ya ɗau nauyi na wai in zo in tara mutane ne musu magana don a jefa ma wata ƙuri'a ko kar a jefa ma. Babu ɗan siyasan da nake yi ma maula, babu ɗan siyasan da nake bi, duk 'yan iska ne, saboda babu wanda yake ba wa talaka sai dai ɗansa. Talaka yanzu misali, akwai ɗan siyasan da kuka taɓa ganin ɗansa? Ba ku 'yan Sokoto ba? Akwai wanda ya san 'yar gadin gidan Ahmad Ali? Babu. Akwai wane ne ɗan siyasar da ya fi kowa farin jini a Sokoto State? Alu Magatakardan Wamakko. Kun san ɗansa? Kun san jikansa? Kun san 'yar aikin gidansa? To haka suke 'yan siyasan nan. Duk ƙaunarka da ɗan siyasa, wallahi baya ƙaunarka.
Bayan wannan yarinya ta yi wannan kalamu, ita Hamdiya Sidi, aka ainihin kama ta a garin Acida, aka je aka kai ta caji office, aka kawo ta ga hukumar 'yan sanda ta jiha. Wan shekare bayan kawo ta ta kwana.
Gaskiya uwarki ta haife ya, kuma muna fariya da ke. Ko yau idan kin shahada a cikin wannan tafiyan, alhamdulillah rabbil alamin, kin taka rawa wanda a cikin gwagwarmaya kin bi bayan iyayenmu mataye su Gambo Sawaba da su Sarauniya Amina. Kada kowa ya ranzane. Kin gani nan irin waɗannan azalumai sun sa mutum biyar da bindiga sun tare ni, suka zuba harbi, sun zuba harbi. Waɗanda suka gani na wuce sun ba da sanarwa cewa na mutu. An fara zaman makoki, gani nan na da rai har yau. Bayan wannan sun zo sun rufe gidana za su sace ni.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Sakon jaje ga 'yar gwagwarmaya na gabashin Sokoto, Hamdiya Sidi. Ina miki kyakkyawan fata, ina dada ƙarfafa ki, ina kuma gaya miki cewa kada ki karaya. Kamun ki da aka yi, wanda gwamnatin jihar Sokoto sun sa aka yi, sun zuba taki ne ga gwagwarmaya. Don haka babu gudu, babu ja da baya, an daki kura kai dai an kara mata ƙarfi. Wannan gwagwarmaya da kika fara, babu wanda ya sa ki. Na saurari bidiyon ki, kin yi sallama, kin ce babu wanda ya aike ki illa abin da yake faruwa. Gaskiya uwarki ta haife ya, kuma muna fariya da ke. Ko yau idan kin shahada a cikin wannan tafiyan, alhamdulillah rabbil alamin, kin taka rawa wanda a cikin gwagwarmaya kin bi bayan iyayenmu mataye su Gambo Sawaba da su Sarauniya Amina. Kada kowa ya ranzane ki. Babu wanda ya isa miki komi sai dai Ubangiji Allah ranar da ya ɗiba miki a duniya ya kai. Ni sa'an da na shiga gwagwarmaya, na fuskance hatsari wanda babu misali.
Amma kin ga gani da rai. Irin wannan shawarwarin da aka baki cewa a'a, waɗannan azzalumai ne, su za su iya su ɗauki rai, babu Allah a cikinsu, su masu rai ne. Kin gani nan, irin waɗannan azzalumai sun sa mutum biyar da bindiga sun tare ni, suka zuba harbi, sun zuba harbi. Waɗanda suka gani na wuce sun ba da sanarwa cewa na mutu. An fara zaman makoki, gani nan na da rai har yau. Bayan wannan sun zo sun rufe gidana za su sace ni, mutum uku da bindiga. Allah cikin ikonsa ya bani nasara kansu, mun kama mutum ɗaya, saura ya gudu, saura suka gudu. Wannan bai tsaya ba, babu abin da ba su yi. Aka bi ni, guba ne an zuba a cikin abinci, an zuba a cikin ruwan sha, har ma akwai wanda aka zuba abinci. Ubangiji Allah ya sa ban ci abinci ba, abokina ya ci ya mutu. Bayan wannan mutum uku sun sake sun tare ni da bindiga, sun yi ruwan wuta, sun yi ruwan wuta, gani nan da rai har yau har gobe. Saboda haka ciki mai gaskiya wuka baya ci. Hamdiya 'yata, kada ki ji tsoron komi. Wannan Allah da kika dogara gare shi, wannan Allah yana nan mai rai, zai kare ki. Ubangiji Allah ba zai taɓa yadda ki ji kunya ba. Dan haka waɗanda suke kira ki su baki shawarwari, wai a'a, ki yi a hankali, yan amshin shatan azzalumai ne, suna nema su karya miki gwiwa. Kuma wannan cin mutunci da zalunci da ake yi wa mutanen Sabon Birni da Wurno a gabashin Sokoto, a ci gaba da shi. Sun razana da wannan gwagwarmaya da kika ɗaura. Don haka ki yi taka sansan kawai da irin wurin da suke baki shawarwari nan. Irin su ana ce da su munafukai. In kin je kin karanta Qur'ani da kyau, Suratul Munafiqun, za ki ji abin da Allah ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da irin waɗannan mutane. Za ki gan su suna zuwa kaman mutanen kirki ne, amma cikin su da wuta. Domin haka, 'yar gwagwarmaya Hamdiya, mu muna marabce ki ga shiga layi na 'yan gwagwarmaya, kuma muna so mu tabbatar miki babu wanda ya isa ya ɗauki ranki sai dai ranar da Allah ya ji miki. Domin kamar mu yanzu haka gindin kura ya saba da raba. Kamu da duka zuwa gidan yari su kai mu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ga mu nan muna da rai. Babu wulakancin da ba a yi mana ba, babu cin mutunci da ba a yi mana ba. Amma wannan shine namu gwargwadon gudunmawa da za mu bayar domin kare al'umma. Kin kawo sabon salo cikin gwagwarmaya, irin wanda ba a taɓa an yi shi ba. Kuma wannan sabon salon ne ya razanar da waɗannan munafukai da azzaluman shugabanni, waɗanda babu abin da suka sa a gaba illa cin mutunci da washe dukiyan jama'a da babakere. Wai sun sa a kama ki, laifin me kika yi? Idan sun iya kama mutane haka, ya ba su je sun kama 'yan bindigan ba? Ai ke jaruma ce. Su ba za su iya zuwa wannan wurin ba, amma kin shiga duk waɗannan wurare da duk hatsari da barazana wanda 'yan bindiga ke, kin je kin samu mutanenki kuma kin yi zama da su. To roƙonmu ga Allah shine Ubangiji Allah ya sa 'yan bindiga su yi fyaɗe da matayensu da 'ya'yansu. Muna roƙon Allah adalci da za ka yi mana tun da yake yanzu suna kama 'yan gwagwarmaya da suke bayani akan abin da yake shafi al'umma. To Ubangiji Allah ka sa 'yan bindiga Su afka musu, su yi fyaɗe da matansu a cikin gidajen gwamnatinsu nan, su yi fyaɗe da 'ya'yansu a bayansu. Kuma mun imani Allah za ka yi mana. Tun da yake ana ma talaka, sun ga daidai ne. Ubangiji Allah ka sa duk inda 'ya'yansu da matansu sun fita, a tare su, a yi musu fyaɗe. 'Yan bindiga su yi musu fyaɗe, tun da yake alheri ne. Don haka ke 'yata, kada wani ya razana ki. Kin riga kin shiga gwagwarmaya, kuma shiga gwagwarmaya kamar shiga ruwa ne. In an shiga babu fita. Kuma haka za ki ci gaba da wannan gwagwarmayan, Allah zai kare ki. Duk wani manakisin munafunci da za a kulla da kowane tsiya da birgiman kaka da za a yi miki, Ubangiji Allah yana nan zai kare ki. Abin da kawai zai sa za a yi nasara kanki shine idan kin razana ko kin ji tsoro. Amma wallahi idan kin riƙe wannan zuciya, ƙarfin zuciya na jarumta wanda kika shiga waɗannan wurare wanda 'yan bindiga sun tarwatse al'umma, suna cin karensu ba babbaka, kuma kin fidda abin da yake faruwa wajen, 'yata, Ubangiji yana tare da ke, babu zai same ki. Ki gaya wa babanki cewa ta kwantar da zuciyanta. Allah ne ya halicce ki, Allah ne kuma ya ɗiba maki adadin kwanakin zaki a duniyan nan. Don haka ba ka barin duniyan nan ba sai ran da Allah ya nufe ki. Ki ci gaba da kyakkyawan ayyuka. Waɗannan ayyukan alheri ne ga Allah kuma ga talakawa. Ko kuma ga jami'an tsaro waɗanda ba abin da kuka iya sai dai ku je azzalumai su sa ku ku je kuna kama mutane. In kun gan 'yan bindiga kuna tube rigunan ku ku gudu, wanda suka raina ku raina musu wayo shine talakawa, kuna kama su ku je ku kulle. An taɓa ku wai ku 'yan sanda. 'Yan sanda ba za ku je inda daji yake 'yan bindiga suke ba? Ku je ku kama mace. Har ma kuna fariya wai kun kama mace kun je kun kulle, abin kunya. In kun isa ku je ku kama Bello Turji. Kuka ku je ku kama 'yan bindiga daji. Ku bar boyewa cikin waɗannan gidajenku. Kuna cin mutuncin mutane. Ku fita ku yi aikin ku wanda doka ta ce ku yi. Ubangiji ya kare ki 'yata, Ubangiji kuma ya kasance tare da ki. Amin summa amin.
Matsayina na 'yan Najeriya, ina alfahari da ƙasata Najeriya. Haka ina alfahari da yankina Arewa. A matsayina na musulma, ina farin ciki da godiyar Allah da ya azurta ni na ƙago ni a cikin musulmai da ya yi. Kuma nakan yi alfahari da cewa ni musulma ce, nakan ɗaga hannu na yi ikirari na faɗa da alfahari ni musulma ce a duk inda na tsinci kaina. Amma abin da yake damuna shine, a Arewa na kasa ganewa, shin mu ake yaƙa ko addinin mu? A Arewa na kasa ganewa, mu ake yaƙa ko kuma addinin mu? Idan ba zan manta ba, a Arewa ne aka fara yin Boko Haram. Boko Haram ya zo ya shuɗe. A Arewa ne aka fara kidnappers. Kidnappers gashi har yanzu muna cikin shi. A Arewa muke da matsalar tattalin arziki. A Arewa muke da matsalar tarbiyya. A Arewa muke da matsalar tsaro. Yau ta kai ta kawo a Arewa, mazanmu da matanmu, gari shiru kake ji, saboda an sawa mutane takura da matsi da tsanani da talauci. A dole an ƙaƙaba ma mutane talauci da yunwa, wanda dole kowa zai shiga hayyacinsa. Wannan ba ta yi ba, aka zo a Arewa ana yanzu misali kamar yadda na ga wani malami ya yi magana, yake cewa idan har kai ɗan talaka ne kuma a makarantar gwamnati ka gama secondary school, ko da gigi, ko da gigi baka isa ka ce za ka yi aikin likita ba ko wani abu, baka isa ba, baka da wannan damar. Idan ma har kana da ƙwaƙwalwa za ka iya karantawa da rubutawa, to ka tsira. Yanzu an kai an kawo maza iyayenmu su fita nema, Ba za su samo ba su dawo gida su zauna su ba da haƙuri. Yau halin da ake ciki, babban tashin hankalin da ake ciki, wallahi azimi, yanda matan aure suke zina da aurensu, yanda matan aure suke zina da aurensu, na rantse da girman Allah da za a buɗe maka, wallahi wallahi sai ka sha mamaki. Kar ka ga kamana makwabtaka da mace, wallahi wallahi azimi ba lalle bane ba, inda baka taba tunani ba wallahi nan zaka ganta ta fito, kuma ka san me ta je yi. Amma zaka san mijinta, shi fa mijintan nan ka rige da ka san shi bashi da inda zai nemi abinci ya bata, kuma suna da yara ko me ko me. Matan aure suna fita gurin neman kuɗi inda masu kuɗin ana walakanta su, ana tozarta su, ana musu rashin mutunci, a kwanta da su a basu kuɗin. Yarinya zaka ganta tana fita iskanci, bata nan bata can, bata nan bata can, bata nan bata can, duk wurin neman abin da za ta rufa wa kanta asiri. Wallahi akwai yarinyar da matsala ta tattoro su, ta tunƙaro su, ta tunƙaro su. A matsayinka na ɗa namiji musulmi kake, kana da imani kuma kana da hankali da ilimi. A ce yanzu misali yarinya ce tana da mahaifinta da mahaifiyarta a gidan haya suke, suna da yara kusan shida, tana da ƙanne kusan biyar ko shida. Babanta ba shi da abin kuɗin biyan, ba su da baya da abin da ma zai ba su abinci su ci, bale kuɗi biyan haya, bale kuma karatun makarantar. Yara na kuka babu dare babu rana. Mamanki kika ga ta sa hijabi ta fita, ta dawo muku da shinkafa da abinci. Jibi gobe kika ga ta samu kuɗin da ta sai sabulu, ta yi wanka, ta ƙara ta fita. Ke a matsayinki na babba mai hankali kin san me take yi. To a wannan ke kuma sai ki ce, "Mama, bari ai zan je birthday." To daga birthday nan zaki je ki samu abin da kuka ci, gobe zan je party. Daga party nan haka zaki ta mata ƙarya har fitar ta zama muku jiki, daga baban har mama ba mai magana. Wallahi wasu iyaye sun san yaran su na iskanci, kawai ba yadda za su yi ne, ba yadda za su yi. To kun ga anan idan aka ce matar aure tana zina, an ci mutuncin addini. Kai ku bari in gaya muku wata magana. Akwai wata rana na fito daga nan Ɗan Ladi Nasidi na wajen Mariri, zan je wata unguwa. Wallahi alƙudarati magana ake yi, ba su san ni ba, ban san su ba, magana suke, amma ni ma a magana na sa baki na a ciki. Labari suke yi wa junansu, labari suke yi wa junansu. To ɗaya take cewa, "Ai wallahi abin ya ban mugun mamaki. Ai wani alhaji ne ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗanda suke labari." Labari take ba wa ƴan uwarta da suke tare. Ɗauka ta a mota, da ya ɗauke ta a mota sai suka tafi za su shiga gida. Da za su shiga wani gida ne ko hotel ban sani ba, amma dai gida. Sai ya ce mata, "Kai, amma fa kina da wayo, yanda kike kyakkyawan nan, ta ya kike wa mijinki wayo kina fita ba tare da ya gane ba?" Ta ce, "Wani irin miji?" Sai yake ce mata, "Mijinki mana." Ta ce ai ita ba ta da aure. "Baki da aure?" Ta ce. Ya ce, "Amma ka da kin cuce ni." Ta ce masa, kamar ya ce ai shi baya ta'ammali da matan da ba su da aure. Kaga yana da kuɗin ba zai taimaka don Allah da manzansa ba. Matan auren kaga shi yana ma fito na fito ne da Ubangiji, fito ya fito nake yi da Ubangiji. To irin su ba ku san adadin su ba a Najeriya, ba ku san adadin su a Najeriya ba. Yanzu idan babanki ya rasu a cikin gida, makwabcinku yana da hali, idan mahaifiyar ce da kyanta da sauran kyanta, mahaifiyar kina da kyau, to ba za ku ci. Idan za ta bi kuma waccan hanyar, ba za ku walakanta ba. Idan yarki na da kyau, za ki bi waccan hanyar, ba za ku walakanta ba. Amma saɓanin haka, wallahi kun gama ganin takan ku kenan, sai kun ga tagayyarar rayuwa. Kafin mu je zuwa cewa shugabanninmu sun danne me, sun danne me, sun danne me, sun danne me, mu tuhumi junanmu. Mu dai musulmai ne. Sannan abin da kuka sani ne, ta ko ina yaƙi ake da addini. Duk duniya babu wani addini da ake yaƙa sama da musulunci. Kuma har yanzu musuluncin nan muna nan daren daƙam, an rasa yadda za a yi da mu. To mu dawo mu natsu, mu zauna, mu sulhunta junanmu, mu daidaita junanmu, mu haɗa kai kamar yadda sahabbai suke yi da annabawa da Annabi Muhammad, yadda ake yi da sahabbai da kuma annabi da al'ummarsa ake yi a haɗa kai. Musulunci fa aka ce uwa ɗaya uba ɗaya, to mu da uwan nan ɗaya uba ɗaya, sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Wai me yafi ƙarfin addu'a? Wallahi wallahi a matsayinmu na musulman, Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka daina alkaba'irori manya da ƙananu, muka tsaya muka dogara ga Allah, muka duƙufa, wallahi duk wani shege da kake ganin ya fi ƙarfinka, baya bi a mota sai a jirgi, wallahi a jirgin nan Allah zai kaɗo shi ya faɗo ya ƙone, to kasa ma ba za a gane ba, bara ma a gane waye ba. Suna a jirgin an tafi wani guri ko an je mutum ko an yi, wallahi haka Allah zai kaɗo su su faɗo. Bara ma ka gane wannan ɗan kaza ba ne, wannan ɗan majalisar kaza ne, wannan gwamnan, bara ka gane ba. Wa'anda kuma suke da abin arziki a ciki, sai kaga Allah ya ba su iko, ya tankwara su, ya sa musu soyayyar abin a ransu, wallahi sai su juyo kuma su kula da al'amuranmu. Allah ta'ala ya samu dace.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.